Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ja'ani Jibril, wata rana mala'ika Jibril ya zo gare ni, sai ya riƙe hannuna, sai ya nuna min ƙofar da al'umma ta za su bi domin shiga aljanna. Yana faɗin haka sai Sayyidina Abubakar yake cewa ya Rasulullah, ina ma ina wajen, ni ma na ga a wannan ƙofar da mutane za su bi domin shiga aljanna. Sai Annabi yake cewa ya Abubakar, kar ka damu, zan maka abin da ya fi wannan. Kai ne farkon mutumin da za ka fara bin wannan ƙofar tare da ni. Aljanna tana da ƙofofi sun kai guda bakwai. Kowane mutum akwai ƙofar da zai bi domin shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wata ƙofa a gefen daman aljanna. Babu wanda zai bi ta wannan ƙofar face sai mutumin da zai shiga aljanna babu azaba, babu uquba, babu hisabi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umma ta ku ne al'ummar da kuka fi kowace al'umma alkhairi. Ku ne farkon al'ummar da za ku fara shiga aljanna. Ga mu a bakin aljanna muna bayan annabinmu, muna son mu shiga aljanna. Katada yake cewa Annabi shine farkon wanda zai fara zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofar aljanna. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa ni ne mutumin farko da zan fara riƙe sarƙar aljanna. Idan na riƙe za a tambaye ni man anta, kai waye? Sai in ce masu gadin Muhammad. Sai su ce maraba da zuwa ya annabin Allah. Hakika Allah ya umarce mu kar mu buɗe wa kowa aljanna face kai. Nan za a buɗe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙofar aljanna ya shiga ba shi kadai. Amma mu dukkan bayi, dukkan al'ummarsa, babu mai shiga aljanna sai da passport da visa na shiga aljanna. Kamar yadda yake a duniyance, babu mai fita wata ƙasa sai kana da passport kana da visa. Haka a lahirance ma ba za ka shiga aljanna ba sai kana da passport kana da visa na shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana raba passport ɗin aljanna ne akan sirati. Yake cewa inna Allah azza wa jalla yu'til mu'mina jawazan ala sirat. Yake cewa hakika Allah mai girma mai rahama zai ba wa kowannen ku passport ɗinsa ko littafinsa na shiga aljanna akan sirati. A jikin passport ɗin an rubuta bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Hazal kitabu minallahi al-aziz al-hakim ila abdi haka wani. A jikin an rubuta cewa wannan littafi ne mai girma daga Allah zuwa ga bawa na wane. Misali a ce wannan littafi ne daga Allah zuwa ga bawa na Biliya. Allahumma amin. Yanzu gashi kowa ya karɓi passport ɗinsa, babu abin da ya rage mana sai sauka a siraɗi domin tafiya aljanna. A nan ne Allah yake cewa hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha. Yake cewa idan suka zo bakin ƙofar aljanna, a gaban idanunsu za a buɗe aljanna a hankali domin su shiga. Ibn Qayyim yake cewa ku lura da bambancin yadda za a buɗe ƙofar wuta da yadda za a buɗe ƙofar aljanna. Yake cewa ɗan aljanna Allah cewa ya da su hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha, su sai sun zo bakin ƙofar aljanna za a buɗe aljanna a gaban su a hankali domin su shiga. Amma su kuma ƴan wuta cewa aka yi hatta iza ja'uha futihat abwabuha, su suna isowa bakin ƙofar wutar sai dai a tankaɗe su, a ɗaure su, a wurga su ciki, domin tuntun za su ganta a wangale. Shine Allah yake cewa ku zo ku fagullu summa jahima sallu summa fi silsilatin zar'uwa sab'una zira'an fasluku. Allah ya kiyaye mu, amin. Revive Ramadan.